Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarki Muhammad Sanusi na biyu ya bayyana dalilin da ya sa Goodluck Jonathan ya dakatar da cire tallafin man fetur a 2012. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mai martaba Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya yi bayani kan fasa cire tallafin mai lokacin da yake gwamnan babban bankin Najeriya CBN. Sarkin ya bayyana dalilin da ya sa tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ya dakatar da cire tallafin man fetur a shekarar 2012. Rahoton Channel TV ya ce Muhammad Sanusi na biyu ya ce saboda tsoron harin kunar bakin wake daga Boko Haram ne, ba wai saboda zanga-zangar jama'a ba. Ya ce an yi wa manufar cire tallafin mai da gwamnati ta kaddamar mummunan fahimta, inda tsarin tallafin a wancan lokacin ya zama dole, wato gwamnati tana ɗaukar nauyin kare farashin mai ko da farashin ɗanyen mai ya tashi a kasuwa. Muhammad Sanusi na biyu ya bayyana cewa wannan tsarin ya sa gwamnatin ke biyan manyan kuɗaɗe domin kiyaye farashin mai, har ta kai ga ana aron kuɗi ba wai don tallafawa mai kawai ba, har ma don biyan riba kan bashi. Ya ce daga amfani da kuɗaɗen shiga don tallafi sai muka koma aro kuɗi don tallafi, daga baya muka aro don biyan bashi. Wannan ya kai Najeriya ga matakin karyewar tattalin arziki. Sarkin ya kara da cewa da gwamnatin Jonathan ta aiwatar da cire tallafi a 2012, to da zafin da ake fama da shi yanzu ba zai kai ga haka ba a wancan lokacin, kamar yadda yake a jaridan Punch. Da 'yan Najeriya sun bar gwamnati ta cire tallafi a 2012, to da akwai ɗan ciwo, amma da bai kai wannan azaba ta yau ba. Wannan shine farashin jinkirin gyara, in ji Sarki Muhammad Sanusi na biyu. Ya bayyana cewa a lokacin yana CBN sun yi lissafi kuma ya saya kai tsaye yana goyon bayan cire tallafi, inda ya ce lokacin idan aka cire tallafi hauhawan farashin kaya zai tashi daga kashi 11 zuwa 13 cikin 100. Sanusi ya kara da cewa Jonathan ya dakatar da cikakken cire tallafin ne saboda tsoron harin Boko Haram. Ya kara da cewa idan wani ɗan kunar bakin wake ya kai hari ga masu zanga-zanga a Lagos, Kano ko kuma Kaduna ya hallaka mutum 200, da magana ta wuce batun tallafin. Saboda haka zan ba Jonathan girmamawa saboda jajircewansa dalilin da ya sa ba a cire tallafi. Sarkin ya yaba wa Jonathan saboda jajircewa wajen aiwatar da gyara tattalin arziki duk da matsin tsaro, yana mai cewa wannan ya nuna jarumtaka. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.